Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake saduwa, barkanmu da wannan lokaci. Kamar kowace rana da na saba kawo muku ingantattun magungunan gargajiya da kuma na musulunci kyauta fi sabilillahi, kowa ya je ya nema ya haɗa da kansa. To yau ma gani na zo mana da wani taimako fi sabilillahi, wato maganin sanyin ƙashi da riƙewar gaɓoɓi da kuma duk wasu matsaloli dai na ƙashi insha Allahu. A yi ƙoƙari a jaraba, insha Allahu za a dace. Amma kafin na muku bayanin wannan taimako, idan zuwanku na farko ne wannan channel ɗin namu Magani a Gonar Yaro, to ku daure, muna barar subscribe daga gare ku, ku danna mana subscribe. Haka ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun dukkanin bayanai na kowane magani da zarar mun yi, YouTube za su sanar da ku ba tare da wani ɓata lokaci ba. Haka ku danna mana like a wannan bidiyo kuma ku yi sharing ɗin wannan bidiyo domin wasu su gani su masu amfana kamar yadda kuka same shi. Haka in kuka yi haka, wato kun yi sadakatul jariya. Da farko abin da za a nema dai domin magance wannan matsala ta sanyin ƙashi shine man habbatus sauda, shi ɗaya ne tak ba tare da wani abu ba. Wato idan aka samo man habbatus sauda a je Islamic chemist za a same shi. Shi wannan man habbatus sauda a nemi ɗan Misira, kamfani ne ɗan Misira wanda a ƙasar Misira ta yi shi, ko kuma idan an rasa shi sai a nemi ɗan ƙasar Algeria. In an samu ɗan Algeria shi kenan, in ba a same shi ba kuma shi ma sai a nemi ɗan ƙasar Saudiyya. To cikin ukun nan duk wanda aka samu sai a yi amfani da shi. Za a ɗan samo shi da ɗan dama, misali in ɗan Misira ne za a iya sayo kamar kwalba 5 ko kwalba 4. Sai a samu wani guri kamar kwanon silba haka ko dai wani abu dai da za a dafa shi. Ana so a soya wannan mai ne. Sai a samu garwashin wuta ko kuma wutar gas ko dai duk dai wutar da ta samu dai, ko da wutar itace ne. Sai a ɗora wannan mai da aka zuba a cikin wani mazubi na ƙarfe da za a dafa shi. Sai a ɗora shi a kan wuta, a yi ta ba shi wuta kamar yadda ake soya man gyaɗa dai. Haka za a sa shi a kan wannan wuta ya yi ta tafasa sai ya yi kumfa. In ya soyu ya soyu sai an ga ya yi kumfa, sannan sai a sauke shi. Bayan ya huce sai a zuba shi a cikin wata kwalba. Idan aka zuba shi a cikin wata kwalba, wato sai a riƙa amfani da shi gurin da yake wannan ciwo, inda yake da wannan matsala, wato na wannan ƙashi kenan. Nan za a riƙa ɗiban wannan man habbatu sauda ana ɗebowa ana shafawa a gurin, ana mulke wajen da kyau. Misali mutum zai iya shafawa sau 3 a rana. Ka shafa shi da safe, ka shafe wajen. In an jima da rana ka sake shafewa. In dare ya yi ka tabbatar ka shafe gurin da shi kafin ka kwanta barci. To a juri yin haka insha Allahu za a nemi ciwon a rasa, sama ko ƙasa Allah zai ɗauke shi, zai cire shi cikin sauƙi insha Allahu. Allah ya ba mu ingantacciyar lafiya mai ɗorewa wacce za ta amfane mu kuma ta hanyar bautawa shi Ubangiji yadda ya so, ba yadda mu muke so ba. Ni ne dai naku Musa Muhammad Gyara Kayanka. Domin neman ƙarin bayani ko tambaya akan wata matsala ta daban wacce ba a ji mun yi bayanin ta ba, za a iya kira na a lambar waya ko a tuntuɓe ni ta WhatsApp 080 3647 2402, wato 080 3647 2402. Wannan ita ce lambar da za a same ni in an tashi nema na. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.